Haya! Zamfara sai malam. Hayya! Zamfara mun bi ka, Malam Wadatau Madawaki.
Zamfara mun bi ka.
Ciwon kansu ba. Da aka ga an gama da matasa, sai aka koma ga ɓangaren mata. Sai aka ce mata su ba ai bari a yi musu wayo. Alƙawura daban-daban za a yi mu mata, sai an jawo ra'ayinsu, sun zo sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya, sun tura mota ta tashi, sai a baɗa musu hayaƙi, sai mota tafi a basu. To ashe kun ga abu ne da ya kamata ba mu zauna mu yi tunani, mu yi karatun ta natsu, mu gano menene ya kamata mu yi domin inganta jihar Zamfara da kuma al'umma cikin jihar Zamfara. Akwai ababe guda biyar masu muhimmanci wayanda yau da gwamnati ta huskance su, da in Allah ya soya da ci gaban da aka samu a jihar Zamfara ba ɗan kaɗan ba ne. Da jihar Zamfara ta goga kafaɗa da sauran jihohi, ba wai waɗanda aka ƙirƙiro ta da su ba, har waɗanda aka riga su ƙirƙiro su kamin a ƙirƙiro ta, da ta jayayya da su, amma sai ba a yi ba. Abu na farko, idan muka lura, matsala irin ta rashin tsaro wadda ta addabi jihar Zamfara, da mutanenmu, shugabanninmu tsakani da Allah suke yi abin nan, akan kishi suke yin shi, da wannan matsala ba ta kawo lokacin da ta kawo yanzu ba. Amma da yake suna da wata manufa a cikin zukatansu na su yi amfani da wannan matsala domin cimma gurace-guracensu da matsalolinsu da kuma bukatunsu, shi yasa ba su magance ta ba. Ina tabbata muku, yau idan za a yi amfani da matasanmu da muke da su, wallahi muna da matasa masu kishi, muna da matasa waɗanda suka san ciwon kansu, muna da matasa waɗanda suke da ilimi, kuma waɗanda muna da matasa waɗanda suke suna iya jajircewa su gane su ga cewa sun kare mutuncin ƙananan hukumominsu da 'yan uwansu da iyalansu da komi da komi. Maimakon a ɗauki matasa ana ba su SA SA, wai ana ba su 'yan kuɗaɗe hakan nan, don mi kuɗaɗen nan ba za a amfani da su ba? A ɗauki matasan mu a inganta musu, a ba su training na wanda za su zo su tsare local government ɗinsu, domin su gane cewa an fito daga wannan aiki. Amma an zo ana ba su 'yan kuɗaɗe wanda har ana yabo, wai suna cewa gwamnati ta kyauta musu, wai ana ba su, ana yaba musu, ana yaba mu gwamnati, wai ta taimaka musu ta ba su SA. Ana yaudarar su, don yaudara ce. Nawa ne an za a ba su? Sa'annan idan aka ba su, wace shawara suke bayarwa wanda ake saurari? Wani ofishi gare shi wanda suke zaune? Yau in gwamnatin nan ta ruguje, duka an ruguje tare da su. Kama da cewa ma gwamnatin ta ɗore, ko da ta ɗore, da an sake wata gwamnatin sun sake kafawa, wayan gan aka yi da su an watsar da su, waɗansu ne za a ɗauka a yi amfani da su. To amma kuma matsalar da ake fuskanta ba a warware ta ba. Ana nan cikin fitina, ana nan cikin tashin hankali. Yau a ɗauki wancan, gobe a ɗauki wancan, jibi a harbe wancan, gata a harbe wancan. An mai da mata zawarawa, an mai da yara marayu, duka mutane, al'umma ga sunan ta tagayyara. Mutanen karkara an mai da su 'yan gudun hijira, sun dawo kuma ga 'yan gudun hijira. Maimakon gwamnati ta taimaka musu, a zo a samu wuri a inganta rayuwarsu, a taimaka musu kamin abubuwa su yi sauƙi, ba abin da ya dami gwamnati kenan ba. Abin da gwamnati dami gwamnati shine tana can tana sharholiya da kuɗaɗen gwamnati. Saboda haka ina shaida muku, idan za ku dage ku zaɓi mutane masu kima, masu kishi, masu son ci gaban jihar Zamfara, to jihar Zamfara za ta miƙe. Kamar yadda ke faɗa mu sauran mutane da ne magana da su, ba wai dole sai an ɗauki Malam Wadatau Madaki a matsayin gwamna ba. A'a, akwai mutane waɗanda suke suna da ilimi, suna da hazaƙa, suna da cancanta. Ba wai sai mun jira sun ce sun hito ga suna so a zaɓe su ba. Mu zaƙulo su, mu tilasta musu su zo su yi takara domin su tsaya a ceto jihar Zamfara, mu haɗa hannu. Babu wani ci gaba Da jihar Zamfara za ta samu face sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ba mu same shi ba, ba yadda za a yi wani al'amari na ɓangaren rayuwa ya ci gaba. Shine matsalar mu ta farko da ya kamata mu fuskanta tsakani da Allah, kuma shine matsalar da ya kamata mu taru mu haɗa hannu da ƙarfe da junan mu, kowa da kowa, mu zo mu ga cewa mun tura waɗannan mutane gefe, mun kawo wanda za su taimaka mana domin jihar Zamfara ta ci gaba. Matsala ta biyu wanda ta shafi matasa, duk da ke haka hakan da ma ta shafi uwaye. Yau mun waye gari tun daga shekarar 2019 har zuwa yau, matasanmu sun yi karatu, sun ƙara secondary school, amma ga jarabawoyinsu da suka yi waɗanda za su ba su damar su je zuwa gaba domin su ƙaro ilimi, gwamnati ba ta biya ba. Amma gwamnati na iya ɗaukar kuɗi ta je wani gari can daban wata sai wai gida, wai an gyara gida na biliyoyin kuɗi, wai an sai musu jihar Zamfara gidan. Akan wace hujja? Akan wace buƙata? Menene amfanin wannan gida da aka saye domin al'ummar jihar Zamfara? Mutum nawa zai jihar Zamfara zai je wannan gidan ya zo ya shiga a ce ya amfani da shi? Bai da amfani ga wannan. Abin da an amfani gare mu shine cewa a zo a biya ma yaran nan namu kuɗin jarabawar su, su je su ƙaro ilmi domin su inganta rayuwarsu, su inganta rayuwar 'yan uwansu, su inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Amma ba shi ake buƙata ba. An yi kusan buƙata a dagargaza rayuwarsu, su zanna cikin jahilci, ba su da ilmi, domin a yi amfani da wannan jahilcin nasu ana cimma biyan buƙatar guri na rayuwar waɗanda suke shugabantar mu. Wannan bai yi ba. Ya kamata mutanen Zamfara su hankalto a ji abin da ake yi. Ya kamata mutanen Zamfara su hankalto su gano cewa dukkan al'ummar da ba ta da ingantaccen ilmi, al'ummar nan jahila ce. Don haka uwaye suna da haƙƙi su tashi tsaye su yi kira ga 'ya'yansu, su yi kira ga gwamnati a biya ma 'ya'yanmu kuɗin jarabawa su domin su je su ƙaro ilminsu. An waye gari yau, abin da muke dubi a kai, yaran nan da suka ƙara makaranta dukansu matasa ne masu jini a jika. Yau sun yi ni cikin gari suna yawon tangarara, dare ya yi sun kwanta, gobe sun tashi sun yi tangarara, dare ya sun kwanta, gata suna nan ba karatu, ba sana'a, ba kasuwanci, ba aiki, babu wani abu. To waɗannan irin yaran da ake nema kenan, waɗanda in lokacin zaɓe ya yi a zo a jawo su, a biya su dubu dubu ko dubu biyu, a je a ta'addanci a ciki domin a ce ana buƙatar cin zaɓe. Bai kamata a ce mun bar 'ya'yanmu ba, ko bai kamata mu zura mu gwamnati ido ba akan cewa an ƙyale yara sun lalace akan wannan layi. Ya kamata mu kira ga gwamnati ta hito ta yi nata aiki. In ba ta iyawa, ta jaye ta ba da wuri a buɗo waɗanda su inganta tsarin rayuwar ɗan adam domin mu samu ci gaba a cikin wannan jiha. Abu na uku, kowa ya sani jihar Zamfara jihar kasuwanci ce. Kowa ya sani al'ummar jihar Zamfara 'yan kasuwa ne duk inda an ka hito. Yau ina kasuwancinmu yake? An yamutsa kasuwancinmu, babu wani kasuwanci. Da wannan gwamnati tana da kishi na 'yan kasuwa da ci gaban jihar Zamfara ga kasuwanci, akwai matakai da za a yi ɗauka. Yau ko da kasa 'yan kasuwar jihar Zamfara aka yi gida uku, manyan 'yan kasuwa, matsakaitan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa. Muna da bankuna guda biyu masu muhimmanci. Muna da Taj Bank, muna da Jaiz Bank. Bankuna ne waɗanda aka kafa akan ginshiƙin musulunci. Gwamnati na iya haɗa kai da waɗannan bankuna a ba 'yan kasuwa tallafi na ai kasuwanci, waɗanda za su je su yi kasuwanci domin su inganta rayuwarsu. Me ya kamata a yi? Ai kamata ya sai a duba, sai a ce a manyan 'yan kasuwa, a matsayinsu da manyan 'yan kasuwa, kowannensu ya kawo wani abu nashi wanda za a riƙa ajiyewa, gwamnati ta riƙe, don kada a baka rancen kuɗi ka dawo ka ce kuɗin gwamnati ne, don haka ba za ka bayar ba, kuɗin banza. A'a, haƙƙi ne na jama'a. A tattara su ka ba da wata kaddara taka wanda za a riƙewa. A zo kowace local government, alal misali, ina ba ku misali ne, kowace local government daga cikin local government ɗin mu 14, A ɗauki local government guda 13, kowace a ɗauko mutum 50-50, babban ɗan kasuwa daga ɓangarorin kasuwanci daban-daban, a haɗa mutum 50. A zo nan ne Gusau local government, da yake ba 'yan Gusau 'yan local government ɗaya a cikinta ba, akwai 'yan waɗansu local government sun zo nan suna kasuwanci kuma sun zanna da iyalansu, sun zama 'yan ƙasa, sai a bata guda mutum 200. Ko da an haɗu da waɗancan, su 'yan ainihin local government za su ƙorafin cewa ai an tauye haƙƙinsu ba, to sai a bada 200. In aka bayar, sai a ce gwamnati banki ba su miliyan 5-5 su je su yi kasuwanci. In shekara ta yi, su mayar da kuɗi, ko kuma suna maiwa a hankali har su biya, su ɗora kawunansu. In aka yi wannan, za a ga cewa manyan 'yan kasuwa sun samu sauƙi, wanda ke wannan shekara da aka yi, wata shekara kuma sai a ɗebo wasu, wata shekara sai a ɗebo su, a ci gaba da basu. Ba sai an yi amfani da gwamnati ba, a'a, 'yan kasuwan nan suna da ƙungiyoyinsu waɗanda suke tafiyar da al'amuransu, ta hanyar su ne za a bi su zaƙulo waɗanda kuma in har lokacin biya yayi, su ne za su je su nemo su, su biya banki kuɗin da aka karɓa daga banki. Sai a yi wannan. Idan aka zo ga matsakaitan 'yan kasuwa, sai a koma lokacin gwamnati ɗin guda 13 uku da guda da muke da su, sai a ɗauko matsakaitan 'yan kasuwa, a ɗauko mutum 100-100 kowace local government. A zo Gusau a ɗauki 200, a ba su miliyan 3-3 su je su yi kasuwanci ta hannun waɗannan mukarrabai nasu ko kuma shugabanni nasu, a je a gabatar. Sai a zo ga ƙananan 'yan kasuwa wanda su ne suka fi rauni. Yau wadda a cikin gida tana kosai, ko wadda a can tana masa, ko tana tuwo tuwo, ko tana shinkafa da abin nan. A zo mai kayan ruwa, lemu da ayaba yana sayarwa, a zo mai dabino yana can wancan gefen, mai faci da sauransu da komi da komi. Ko ina idan za ka ɗauko mutum daga kowace lokacin gwamnati da guda 10, ka ɗauko mutum 300 uku masu ƙananan sana'o'i. Ka zo Gusau ka ɗauki mutum 500, ka haɗa su, a ba su miliyan guda guda su je su yi kasuwanci. Idan aka zo waɗanda aka yi aka ba su wannan kasuwancin, kuɗin na kasuwanci, to in Allah ya so da za ka ga cewar mutanen karkara za su shigo birane su sai kayayyaki waɗanda za su koma karkara domin su sayar. Mutanen birane za su shiga karkara domin su ɗebo kayayyaki su zo kuma su dawo birane su zo su. Akwai hatsi da amfanin gona suna can ƙauye, nan kuma akwai kayan masarufi da a cikin birane wanda za a ɗauka a kai cikin ƙauyuka. Idan aka yi wannan, za ku ga kasuwanci na al'ummar jihar Zamfara ya bunƙasa, ko ina ana kai a kawo. Yau idan ka duba layin 'yan tasi, layin 'yan adaidaita sahu, layin 'yan kabu-kabu, suna da ƙungiyoyinsu, a zo a zanna tare da su. Za mu ba ku motocin tasi guda 100, ku raba mutanen ku, amma ga ƙa'idodin da ya kamata a bi a biya. 'Yan adaidaita sahu, za mu ba ku 'yan adaidaita sahu guda 500 wannan shekara, ku kawo ƙa'idodinku da abubuwanku, a taimaka muku ku je ku yi kasuwanci. 'Yan kabu-kabu, za a ba ku mashin 1000, ku je ku yi abin da duk waɗanda za ku samuwa a je a samu. In aka yi wannan, za ka iska cewa matasa sun samu ayyukan yi, kuma al'umma za su samu sa'ida, za su samu sauƙi ga harkar hulɗoɗin da za a yi ta yi. Duk wani abu da kake gani ana fuskanta, to za a samu sauƙin shi. Abin wanda zan ƙarawa a nan, kowan mu ne mafi yawancin mu nan wurin sun san amfanin masaka ga al'ummar jihar Zamfara. Da al'umma da gwamnatin mu tana da kishi, da kamata ya yi a je a zauna da mutanen nan masu masaka, a zo a zauna a tsara yadda za a yi tare da su a tare da harkar aikin nan na masaka domin a samu aiki ga matasa. Masaka tana ɗaukar sama da mutum 5,000 a lokaci guda insha Allah. Duk ko an ka ɗauki waɗannan mutane, an rage matsalolin da muke fuskanta a cikin jihar Zamfara. Amma da yake ba shi ne gaban su ba, ba shi ake yi ba.
Su uku suna ɗaukar ƙarya ba a yi mata.
To ko da wannan masakat tana aiki ana yi, to ba waɗanda aka ɗauka aiki ba, matanmu da a gida, tsakanin matan aure da jawarawan, kasuwancin da za su yi na kayan abinci da suke dafawa ana kaiwa masaka awa 24 ana aiki, su kuma suna kasuwanci suna sai da kayan abinci, sun samu
Your Excellency, sir.
Su ne waɗannan al'amura da ya kamata a ce an yi tunani a kansu. To don haka idan muka je ga abu na huɗu, yau saboda matsalar rashin tsaro ya sa noma ma ya buwayi al'ummar jihar Zamfara, musamman mutanen mu suke karkara. Ashe in Allah zai taimake mu a ga cewa ya inganta tsaro, To abin da ya kamata a yi, muna a ƙago da cewa noma shine alfaharin jihar mu. To ina noman yake? Ina abin da ake alfahari a kan shi? Amma yau idan za a yi amfani da wannan dama a samu mutanen kirki su shugabanci jihar Zamfara, su yi jagoranci, ba wai sai an amfani da 'yan siyasa ko 'yan baranda ba wayanda suke son kansu gare su. A'a, idan aka je can ƙasa a cikin ƙauyuka da sauransu, akwai shugabanni wanda za a amfani da su. Za ka iska cewa manomin da yake can cikin karkara, da wuya ka iska cewa yana buƙatar taki ton 30. Mai yawancin manoma, wanda aka iska manomin abin da ke buƙata buhu 5 da yake nema ga shekara, wani buhu 10, wani buhu 15, wani ton guda. Sai an kai ga manyan manyan manoma ake son masu ton 2, ton 3, ton 4 na taki wanda za su zubawa. Me zai hana a kai takin nan ya kai har can ga karkara ƙasar nan domin manoman nan su samu su aiki? Ina tabbata muku, yau mutumin karkara idan ya samu taki da kayan noma wanda za a taimaka mishi, Allah ya ba da ruwa, kaka ta yi albarka, wala manomin nan baya da damuwa abin da gwamnati ke yi. Za ka iska cewa da manomi ya samu amfanin gonan shi, musamman matasa mu suka samu amfanin gona, idan suka kai a ruhewa suka adana, za ga sun ɗebi daga cikin amfanin gonan nan sun sayar, sun sai mashin ko a daidaita sahu, sun zo suna kabu kabu don su samu kuɗi. Waɗansu ma za ga sun ɗauka sun sai mashin ɗin ko a daidaita sahu, sun ɗaga zuwa Kaduna, a Abuja da waɗansu wurare. Waɗansu kuma ba za su yi ba, za su bar abin su ne. A'a, za su ɗan samu kuɗi da su sa aljihu, su taka su je waɗansu jihohi can wurin Lagos na Ibadan ne, a je wajen cirani, sai damuna ta matso sannan a dawo gida, an sa akwai abinci cikin gida a je. To don me za mu ce muna alfahari da noma kuma ba mu taimaka waɗanda suke noman nan? Akwai buƙatar al'ummar jihar Zamfara su fahimci al'amura, su gano cewa akwai buƙatar cewa su zaɓi shugabanci mai inganci wanda zai taimaka musu al'amuran rayuwarsu.
Allah ya taimaka ranka.
Abu na biyar, idan aka yi magana maganar lafiya, yau asibitotanmu, game da marigayi Janar Sani Abacha ya ce, Allah ji kashi da rahama, asibitotanmu su zama kangaye. Da an ɗauko mutum an zo da shi asibiti, sai ka ji an ce ba gado, ko kuwa zo a duba mutum a ce a'a, ga takarda, zungure da takarda, a tai a so magani, babu maganin, babu wani taimako da ake ma al'umma. Mace ta zo da ciki tana fama da naƙuda da komi, mijinta ya zo wahalce, bai da kwanciyar hankali, bai da aikin yi, bai da sana'a yi, ga ta haihuwa Allah ya kawo, a ya zo asibiti mai samu sauƙi, sai a bashi zungure da takarda, zai ka so abu kaza, je ka kaza, sai ka gashi cikin gari yana yawo yana bara don Allah a taimaka mishi, ga mai ɗakin can tana abu da babu kuɗin magani. Gwamnati tana da haƙƙi, gwamnati tana da haƙƙi da ya kamata ta taimaka ma al'umma akan wannan ɓangaren, amma ba a yi. Shi yaranmu da muke da su a waɗanda suka ƙare secondary school da ga sunan, me zai hana a biya musu jarabawar su, sa'annan a zo a tura su makarantun ga na koyon kiwon lafiya? Gwamnati ta biya musu, a ba su training. Amma kamin a tahi, duk wanda gwamnati za ta zo ta ba training, a rubuta takarda ta yarjejeniya a je, in ka ƙara training ɗinka ka dawo ka yi aiki na shekara 3 tare da gwamnatin Zamfara, shi aka biya diya, sannan duk inda za ka tahiyar ka, ka biya bashin da aka baka na cewa an baka training. Me zai hana a yi haka? Amma ba a damuwa, sai a ce kawai ba ma'aikata, sai a ce ba ma'aikata, bayan ga ma'aikata wanda za a yi zuwa a je a inganta rayuwarsu, a ba su training ɗin su yi aikin, amma an ƙi don ba shi ake so ba. To wa'annan, kamar nake ce muku, abubuwa ne manya guda biyar waɗanda ke ganin cewa in Allah ya so ya yarda, akwai waɗansu biye, amma inganci wanda zai nuna cewa lalle jihar Zamfara ta samu ingantaccen ci gaba, in aka riƙa waɗannan abubuwa guda biyar, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa jihar Zamfara ta tashi tsaye, tana gudu tana sassaka. Kamin a cimma wani ɗan lokaci, za mu ga cewa ta ruga da gudu har tana tsere wasu jihohi a cikin wannan tafiya ta mutu rayuwa. Don haka shi yasa nake kira gare ku, ba wai magana cewa a'a ga wane ba ko dole sai wane, a'a, magana ce kamar yadda faɗa muku da farko cewa muna da mutane masu kima, masu mutunci, waɗanda suka san ya kamata, masu kamanta adalci ga al'amuran rayuwa. Don Allah mu buɗe ido, mu zaƙulo su da ko'ina cikin faɗin jihar nan, mu tilasta musu su fito su zo su nemi jagoranci da shugabanci na al'umma. Ta hakan nan ne kawai jihar nan za ta ci gaba. Muddin ba mu yi haka ba, to mu kanmu mun cuci kawunan mu, Kuma mun cuci al'umma. Tunda muka ce mun sawo kanmu cikin siyasa, kuma tsarin siyasa na buƙatar wayar da kai, to idan ba mu wayar da kan waɗancan da a gidaje ba, wanda yake kuma su suna da haƙƙi da mu akan duk siyasa da muke yi na batun ai musu jagoranci ne, to wallahi mun zalunci kanmu kuma mun zalunce su. Don haka yaƙi ne gare mu, za mu tashi tsaye mu kirawo mutane, mu wayar musu da kawunansu. Kada mu bari a sake yaudaran mu. An sha mu baya, to kada mu bari a sake shan mu gaba. In muka safari aka sake shan mu gaba, to sakarci ne gare mu, wawanci ne gare mu, kuma rashin sanin ciwon kai ne a kanmu. Don haka ina kira gare mu, kamar da muka zo nan wurin, wakilai kuke ga waɗanda kuka zo kuka tarba, wakilai kuke ga waɗanda kuka zo kuka wakilta a nan wurin wannan taron. A ta da wannan bayanin jama'a su hankaltu, ba wai sai lokacin zaɓe ya yi ba ana yan mutane da abin da bai taka kara ya karya ba, domin a ce musu wai ai gashi ku zaɓe mu shi kenan kuma za mu gyara. Bayan kun zaɓe su shi kenan ba za ku sake ganin su ba. Ba wai kawai zaɓen ba, a wayar da kan jama'a. Duk inda aka je aka yi zaɓe, ku tabbatar da runhon kowa, kun kasa, kun tsare, kun tabbatar da abin da kun ka zaɓa shine an ka kai an ka kasa. Kaka ce a ka yi zaɓe na gama na abu in kama hanya ta in tafiya ta. Ba shi ba ne, ba ai komi ba, ana iya juya shi. Amma in kuka tsare, mun ga misali a jihar Kebbi, an yi zaɓen local government a jihar Kebbi, matasa da suka jajirce, suka dage, suka yi tsaye, suka ce lallai ba su yarda ba, abin da suka zaɓa shi za a ba su, dole aka yi haka. To ya kamata wannan mu ma a nan jihar Zamfara, Kaduna haka aka yi, Plateau haka aka yi. To ya kamata mu ma nan mu zanna mu dage mu ga cewa tabbatar abin da muka zaɓa shine aka ba mu, ba wani zai je ya koma can bayan fage ba ya sauya mu da abin da muka zaɓa, ko mu dawo mai shiru mu zauna ya burka hannuwan mu, ba shi ba ne. Da wannan nake ƙara miƙa godiya ta zuwa gare ku da kuka ɗauki lokacinku, kuka ɓata lokacinku da kuɗaɗenku, da kuma kuka sadaukar da rayuwarku, kuka baro abubuwan da kuke yi na kasuwanci ku da sana'o'inku, kuka zo domin ku ga cewa mun haɗu tare da ku, mun tattauna da ku. Kamar koyaushe nake cewa, ina ƙoƙarin in faɗa ma al'umma gaskiya ne, shi abin da ya dame ni. Koyaushe abin da ke cewa, ba wai dole sai an zaɓi Malam Wadatau Madawaki ba. Ba na haito ba ne na ce a'a ni ga ni dole ku zaɓe ni ba. Babu abin da nake cewa, mu duba mu gano su wane ne ke da inganci, waɗanda za su iya inganta rayuwa mutanen jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara da kuma ita kanta jihar Zamfara domin ta ci gaba. To mu zaƙulo su zo su yi mana shugabanci, shine kirana. Da wannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora. Allah subhanahu wa ta'ala ya aza mu bisa ga abin da ke daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita al'amuran mu zuwa akan hanya madaidaiciya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya cire muna miyagun shugabanni, ya kawo muna shugabanni masu kishi wanda za su taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Yadda kuka zo nan ne lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah shi ba mu sadakar yawancin rai da lafiya mai amfani, ya nuna mana cewa 2023 mun zo mun zaɓi shugabanni waɗanda za su kawo mana ci gaba a cikin jihar Zamfara, kuma ya sa ci gaban da ya amfane mu, amfani dukkan al'ummar jihar Zamfara. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah. Allah ka aza malam gaba gidan gari alkhairi. Allah ka ji kan mahaifan shi da kowa ƴan uwa musulmi. Allah shi yaye muna, Allah shi taimake mu. Allah shi ba mu nasarar ci gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Ubangiji ka biya mana bukatoci mu na alkhairi. Allah Ubangiji, wannan tahiya Allah ka sanya albarka a cikinta. Wannan bawan Allah da yayi tausayi na jiha da muke cikin halin da mu da muke ƙauyuka mun san halin da muke ciki. Wallahi muna da inda za mu riƙawa ne, cikin duhu muke. To yanzu wallahi mun ga, don ni ina zaune gida akwai mutanen da ta tuntuɓa ta, shin wai ya za a wanga abu? Ni ce to ni har yanzu ban manga maka ba, amma dai na ji labari, ku saurara mu jiya. Sai ga waya ta zo. To alhamdulillahi, Allah shi mana jagora. Kuma billahi la'azim, tsakaninmu da Allah har cikin zukata za mu yi ta yadda gadan-gadan 100% bisa kishi, bisa taimakon kanmu domin mu ceci kanmu. Don mu da ƙauyuka mun san halin da ƙauya suke ciki a Maradun local government. Allah shi mana jagora. Wanga bawan Allah da ya shigo da wanga yunkuri ne ya taimaki al'umma da manufa ta ci gaban jama'a. Ya Allah Ubangiji, kai ne masani. Allah Ubangiji ka biya masa da buƙata. Mu kuma da mun ka ba da wannan tamu gudunmuwa, Allah kai ne an wakili. Mu mun zama ɗiya na ƙwarai domin halattaccen mun tsayu, kada mu bi abin da wawaye daga cikin mu suka aikata.
Ya zama mun keɓanta, mun tsaya akan gaskiya. Allah ka tsayar da mu akan gaskiya, ka aza mu akan daidai. Allah ka shirya da mu baki ɗai. Waɗanda suka zo wannan taro, Ubangiji Allah shi kai su gida lahiya. Mata kuma kada a mance da ku, mun san irin gudunmuwar da kuka baya, hususan a ruhunan zaɓe. Don Allah ku riƙe, Allah shi mana jagora. Allah ka taimaki wa gata ya tamu. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.